To sahabiya ce, amma ta yi tsawon rai ne tun farkon zamani take. Ta yi shekara 7,777 da kwana 7. Ta cimma annabawa da yawa, ta cimma waliyai da yawa, har ta zo zamanin annabi. Shekara 7,777 da kwana 7. Hajiya Malama ta Malamatu wanda dala na tun tana rayuwar daɗi har ta kusa ta mutu. Ta ce ta kusa ta mutu. Sai ta gaya ma 'ya'yanta a sa ta a cikin akwati a kai ta garin Madina da annabi. A gaya ma annabin ya ce a ce kawai ta Malmatu ta rasu, ya yi mata sallah. Ta gaji. Sai Annabi Ibrahim duk ta gansu, sai Annabi Musa ta gansu, Annabi Haruna ta gansu. Da mun daga zamanin Fir'auna da Qarun ɗin nan da Hamana, duk a zamanin duk ta gani. Har zuwa sabon Ashabul Kahfi, sai Annabi Isa duk ta gansu. Sai ta ce a sa ta annashi, a sa ta ce lika bani ta annashi, a kai ta wajen Annabi sallama, a ce ta mutu a Madina, ya sallan janaza. A kawo.
To alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda muka yi bayani muka rubuta a title namu, wannan ƙarin bayani ne da fashin baƙi game da ƙissan tarihin ita Sayyada ta Malmatu mai shekara 7,717 da kwana 7 da sakan 7, wacce shi ɗan uwa Sheikh Malam Usman Kusfa Rigirigi ya yi bayani, wanda wannan bayanin nashi ya tayar da hankali a social media. Ana ta kaya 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 kaya, ana ta kace na ce. Ni abin da ke bani mamaki da mutane, wai shin idan aka ce haza min amrillah, aka ce wannan daga cikin al'amarin Allah ne, shin kana kallon Allah? Inna Allah yaf'alu ma yurid fa. Allah shi ke aikata abin da ya ga dama. Idan aka ce abu ne daga Allah, kuna ganin wai wannan abin ba zai yiwu ba ne? In aka ce wannan abu ne daga Allah, a shin kuna kallon hakan ba zai yiwu ba ne? To saboda haka ƴan uwa, zan tabbatar ma da ainihin mutane da suke kokonto ko kuma ganin cewa ba yadda za a yi mutum ya samu irin wannan falalan ko ya tsawon rai har ya zamanta cewa an samu haka tattare da shi. To insha Allahu rabbi, za mu nuna ma 'yan uwa mu kuma karanta inda aka sama ɗaya daga cikin magabata wanda ya yi tsawon rai, ya yi tsawon rai, ya yi zamani da Annabi Musa, ya zo ya zamani da Annabi Isa, sannan ya yi zamani da Annabi Muhammadu. Waye wannan? Shine Kidir. Wannan dai Kidir, waɗansu sun ce annabi ne, waɗansu kuma sun ce waliyi ne, amma abdan min ibadina Allah ya kira shi, bawa daga cikin bayinmu. Wanda Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, daga wurin muka koyar da shi, mu ne malaman shi. To wannan Kidir, insha Allahu rabbi, zan karanta mana inda a cikin wannan littafi na Duratun Nasihina, inda Kidir wanda ya zamani da Annabi Musa, ya zo ya zamani da Annabi Isa, ya zamani da Annabi Muhammad, har manzon Allah ya yi wafati yana raye, wanda kuma zan karanta a cikin littafin da na ga haka, kuma mu tabbatar da Allah zai iya yin haka. Allah zai iya yi ma halitta tsawon rai. Allah ya yi wa maciji tsawon rai, Allah ya yi ma kunkuru tsawon rai. Za ka iya samun kunkuru mai shekara 10,000, kunkuru. Za ka iya samun kada, wannan kada mai shekara 8,000, 5,000. Za ka iya samu. Ga dabbobi nan ma Allah ya musu wannan. To ɗan adam ne Allah ba zai iya ba wannan baiwar ya bar shi ya ɗauki wani lokaci mai tsawo ba tare da ya mutu ba. To saboda haka zan karanta muku insha Allahu rabbi wannan wuri insha Allah. Amma ina ganin bari mu fara daga farkon kissan. Bari mu fara daga farkon kissan. Bari mu fara daga farkon kissan, muna tunani. Na'am. Farkon kissan shine Hadisin da Abdullahi bin Abbas ya rawaito, Allah ya ƙara masa yadda, annahu lamma qaruba wafatun nabi, lokacin da wafatun manzon Allah ya kusata, amara Bilalan, manzon Allah ya ba Bilal umarni an yunadiyan nasa, ya kira mutane lissalati dan sallah. Fanada, sai ya kira mutane, fashtama, sai mutane suka taru, almuhajiruna, mutanen Makka wanda suka yi hijira, wal ansaru, da mutanen Madina, ila masjidi Rasulillah, zuwa masallacin manzon Allah. Wa sallah raka'ataini, manzon Allah ya sallah raka'a biyu, kafifataini, masu sauƙi, bin nasu, da mutane. Summa sa'idal minbara, sannan manzon Allah ya hau minbari, fa hamidallaha, ya gode ma Allah, wa asna alayya, ya ba Allah, wa khataba, manzon Allah ya kuduba, khutbatan, kuduba, baligatan, mai isarwa, wajilat min hal qulub, wanda zuciya sai da ta girgiza, wa bakat min hal uyunu, idanuwa sai da suka yi kuka. Sun maƙala, sai annabi ce, ya ma'asharal muslimin, ya ku taron musulmi, inni kuntu lakum nabiyya, na kasance annabi a gare ku, wa nasihan, sannan na kasance ainihin mai nasiha a gare ku, wada'iyan ilallahi, na kasance mai kiran ku zuwa ga Allah, bi iznihi, da izinin Allah, wa kuntu lakum kal aki al mushfiq, na kasance a gare ku kaman dan uwa al mushfiq, mai tsananin tausayi, na kasance wal abir rahimi, kaman uba mai tsananin tausayin ƴaƴansa. Man kanat lahu indi mazlima, duk wanda ya san na taɓa zaluntansa, fal yaqum, ya miƙe, wal yaqtasi minni, ya rama, qabla al qisasi yawm al qiyama, fil qiyamati, kamarin al qiyama, a tsaye da ni a matsayin na annabi, a ce za a rama duka a jikina ko za a rama zalunci. Falam yaqum ilayhi ahadun, ba wanda ya miƙe, hatta qala ha saniyan wa salisa, sai da annabi ya faɗa su biyu, ya faɗa na uku. Faqama rajulun yuqadu lahu Ukasha, sai wani mutum ya miƙe da ake kira Ukasha bin Muhsin. Fa waqafa bayna yaday annabi, ya tsaya gaban manzon Allah. Fa qala, sai ce, fidaka abi wa ummi ya rasulullah, fansan uwana da ubana izuwa gare ka ya annabin Allah. Laula annaka na shatta na marratan ba'da marratin, ba dan ka maimaita wannan abin magana ba marra bayan marra ba, ma kuntu aqdimu ala shay'in min dalika, wallahi da ban gabato ba a bisa kowane abu cikin wannan lamarin. Walaqad kuntu ma na kasance tare da kai fi gazwati Badar, mun je yaƙin Badar. Jarat naqati naqataka, taguwata ta makoci taguwarka. Fa nazaltu anil naqati, sai na sauko akan taguwata. Wa danautu minka, na zo kusa da kai. Hatta uqabbila fakazaka, dan in sumbaci ainihin cinyarka. Farafatal qabida, sai ka daga wannan bulalar allazi tadribu bihin naqata, wanda kake nuna ma wannan taguwar taka dan ta sauri, lisur'ati, dan ta sauri, fil mashi, a cikin tafiya. Wa darabta bihi hasirati, sai ka dake ni a nan kuguna. Fala adri amdan kana minka ya rasulullah, amma ban sani ba haka kai da gangan ne ya annabin Allah, am aratta bihi darba naqatika, ko kai niyan dukan taguwar ka ne. Faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ce, hasha ya Ukasha, tur ya Ukasha, ba zai iya yiwuwa ba, tur ya Ukasha, an yi ta'ammadaka rasulullahi bidarbi, annabi ya dake ka da ganganci. Faqala annabi, sai manzo Allah ya ce li Bilal, ga Bilal, ya Bilal, ya kai Bilal, in dalik ila manzili, ka tafi gidana, in dalik ila manzili Fadima, ka tafi gidan Fadima, fata'atini bi qabili, ka zo min da bulala da nake tafiya yaki da ita. Fakaraja Bilalun, sai Bilal ya fita min al masjid, daga masallaci, wa yadu ala ra'si, hannunsa a kansa. Faqala, sai ya ce, haza rasulullahi, wannan annabi ne, udiyal qisas, aka ce za a rama duka a jikinsa, min nafsihi. Faƙara a baba Fadima, sai ya je ƙwanƙwasa ƙofar Fadima. Faƙalat Fadima, sai Fadima ta ce, man alal bab, waye a ƙofa? Faƙala, sai ya ce, ji'itu, na zo ne liƙabi da Rasulullah, ki bani bulalar da manzo Allah ke tafiya ki da ita. Faƙalat Fadima, to sai Fadima ta ce, ya Bilalu, ya Bilalu. Sai Fadima ta ce, ya Bilalu, ya Bilalu, ma yasnau abi bil qabid, me babana zai da bulalar da baya amsa sai ranar da za ta fi yaƙi? Faƙala, sai ya ce, ya Fadima, inna abaki yutal qisas, lalle mahaifinki an ce za a rama duka a jikin shi, min nafsihi, za a rama duka a jikinsa. Faqalat Fadima, sai Fadima ta ce, ya Bilalu, ya kai Bilalu, man allazi yadibu qalbu an yaktassa min rasulillah, waye zuciyarsa za ta yi daɗi ya rama duka jikin manzon Allah? Fa akaza Bilalul qabida, sai annabi, sai Bilal ya ansa wannan bulala. Wa da kalal masjid, ya shiga masallaci, wa da fa qabida, ya miƙa wannan bulala ila rasulillahi, zuwa manzon Allah. War rasul, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, war rasul, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, dafahu ila Ukasha, sai miƙa wannan bulala zuwa Ukasha.
Falamma nazarahu Abubakar, yayin da sayyidina Abubakar ya kalla Ukasha, wa Umar da Umar, kama sai suka miƙe, faƙala sai suka ce ya Ukasha, ya kai Ukasha, nano bai ne dai ka gamu a gabanka, faktasi minna, karama duka a jikinmu, wala taktasi minan nabi, kar karama duka a jikin manzo Allah. Faqala rasulullahi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iquda, ku zauna, kad Arafa Allahu makanakum, Allah ya san darajan ku. Faqama Ali, sai Sayyidina Ali ya miƙe radiyallahu anhu, faqala ya ce ya Ukasha, ya kai Ukasha, ana fil hayati, ni ina raye, baina yadayin nabi, a nan gaban annabi, la ya ɗibu kalbi, zuciyata ba za ta yi daɗi ba, an taktassa min rasulillah, karamu duka jikin manzon Allah. Fa haza zahari, wannan bayana ne, wa baɗani, wannan kuma ciki na ne, faktasi minni, karama duka a jikina, biya duka da hannunka, wajlidni, ka da ke ni, biya duka da hannunka. Faƙala sai manzo Allah ya ce ya Ali, ya kai Ali, kad Arafa Allahu makanaka, Allah ya san darajanka, wa nabiyuka, annabinka ma ya san darajarka. Faqama al-Hasan wal Husain, sai su Imam al-Hasan da Husain sai suka miƙe. Faqala sai suka ce ya Ukasha, alasta anta ta'rifuna, shin baka san mu ba ne? An nasib da Rasulullahi, mu na jikokin manzon Allah. Wal qisasu minna, rama duka jikin mu, kal qisasu min Rasulillahi, kamar rama duka jikin manzon Allah ne. Faqala lahuma Rasulullah, sai manzon Allah ya ce musu iquda ya qurratai ainayya, ku zauna ya ku sanyi idanuwana. Sun maƙalan nabiyu, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ukasha, ya kai Ukasha, idrib in kunta dariba, ka dake ni in zaka daka. Faqala sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, da rabta ni sanda ka dake ni, wa ana arun an saubi, ai babu kaya a jikina, saboda haka sai ka cire kayan ka zan rama dukan. Faka shafa Rasulullahi an thawbihi, manzon Allah ya cire kayansa. Fasahal muslimuna, musulmai suka fashe da ihu a masallaci, bil buka'i, da kuka. Falamma nazara Ukashatu ila bayadi jismin rasuli, yayin da Ukasha ya kalla hasken fatan jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in kabba alai, kawai sai ya kifu a bayan manzon Allah. Wa qabbala zaharahu, ya sumbaci bayan manzon Allah. Wa qala, ya ce fidaka ruhi ya Rasulullah, fanshan ruhi na gare ka ya annabin Allah. Man yadibu qalbuhu, waye zuciyarsa za ta yi mai daɗi, an yaktasa minka ya Rasulullah, a ce wai ya rama duka a jikinka. Wa inna ma fa'altuhu, na aikata haka ne raja'an, saboda ina ƙauna, an ya masa jismi bi jismika, jikina ya shafa jikinka, asharifi maɗaukaki. Wa ya fazni rabbi, Ubangiji na ya kiyaye ni, bi hurmatika, alfarmakka ya kiyaye ni, minan nar, daga shiga wuta. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ce ala, ku saurara, ala, ku saurara. Sai da kowa hankalin shi ya dawo, sai annabi ya ce man yuhibbu an yanzura ila ahadil jannati, duk wanda yake so ya ga dan aljanna, fal yanzur ila hadha shakhsi, ya kalla wannan mutumin. Faqamal muslimuna, sai musulmai suka miƙe, yuqabbiluna baina ainai, suna sumbantan gaban idanun Okasha. Wa yaquluna, suna cewa duba laka, aljanna ta yi daɗi gare ka, niltar darajati, ka samu daraja al'ula madaukakiya. Murafaqatan Muhammadin, shine zama abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fil jannati, a cikin aljanna. Sai malam ya ce intaha, ta kare. Qala Ibnu Mas'ud, sai Ibnu Mas'ud ya ce lamma da nat wafatun nabi, yayin da wafatun manzon Allah ya kusata, jama'a na annabi ya tara mu fi baiti ummi na Aisha, a cikin gidan uwar mu Aisha. Summa nazara ilaina, sai manzon Allah ya kalle mu. Fadami at ainahu, idanun shi gabaki ɗaya suka fara fitar da hawaye. Wa qala, sai ya ce marhaban bikum rahimakumullahu, rahimakumullahu, ina lale da ku ya ku sahabbai na Allah ya ji kanku. Usikum bi taqwallahi, ina muku wasiya ku ji tsoron Allah, wa da'atihi, da biyayya ga Allah. Qaddanal firaqu, haqiqa rabuwa tsakanina da ku ya kusata. Wa qarbal munqalibu ila Allah, juyawa izuwa ga Allah ya kusa. Wa ilal jannatil ma'wa, izuwa ga aljanna matattaran alkhairi. Idan na mutu falyugassilni Ali, Aliyu shi zai mun wanka. Allahu akbar, Aliyu shi zai mun wanka. Idan na mutu, in na koma ga Allah, falyugassilni Ali, Aliyu shi zai mun wanka. Wala subbal ma, sauran ruwan da ya rage kuma wanda zai zuba shi shine Alfadalu bin Abbas, shine Fadalu dan Abbas, wa Usamatu bin Zaid, da Usama dan Zaid. Wa kaffinuni, sannan ku yi min likafani, fi siyabi, a cikin tufafin da na mutu a cikinsa, in shi in kun ga dama, aw hullatun, ko kuma wani kayan ado ne yamaniya dan Yaman bai da fari. Fa iza ga saltumuni, idan kun mun wanka, da uni, ku ƙyale ni, ala sariri, akan gadona, fi baiti, a cikin ɗaki na, haza wannan, ala fi baiti.
Ala shafiri Lahadi, a bisa gefen Lahadi na, ma'ana kabari na. Summa akarajuni, sannan ku fitar da ni. Summa akaraju anni, sannan ku fita daga inda nake. Summa ukhruju anni, sannan ku fita daga inda nake sa'atan awa ɗaya. Awwal man yusalli alayya, farkon wanda zai fara min sallah Allahu shine Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Kaji wanda Allah ke mai sallah, Muhammadur Rasulullah, wanda shi da yayi wafati ma Allah ne mai sallah. Bayan Allah ya mun sallah, summa Jibril, sannan Jibril ya zo shi kadai ya mun sallah. Summa Mika'ilu, sannan Mika'il ya zo shi ma shi kadai ya mun sallah. Summa Israfilu, sannan Israfil ya zo shi kadai ya mun sallah. Summa malakul mauti, sannan mala'ikan mutuwa ya zo ma'a junudihi tare da rundunarsa. Summa sa'irul mala'ika, sannan sauran mala'iku sai zo su mun sallah. Summa dukulu alayya, sannan ku shigo inda nake faujan faujan, jama'a jama'a, wasallu alayya, sai ku mun sallah. Falan ma sami'u, yayin da sahabbai suka ji firaqan nabi, rabuwa da annabi ta kusa, sahu sai suka fara ku ihu wa bakau, suna kuka. Wa qalu, suka ce ya rasulullahi, ya annabin Allah, anta rasuluna, kai ne annabin mu, wa jami'u shamlina, kai ne ka hada duk wannan taron namu, wa sultanu amrina, kai ne shugaban duk wata al'amari namu. Fa iza zahabta, idan ka tafi annaka banmu, fa ila man narji'u, wurin wa za mu koma? Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce taraktukum, na bakku alal mahajjatil alal mahajja, akan hanya wa dariqa da hanya albaida fara, wa taraktu lakum wa'izaini, na bar muku masu wa'azi guda biyu, nadiqan wa samitan, akwai mai magana akwai kuma wanda yake shiru. Fannadiqu mai magana alqur'anu shine alqur'ani, wasamitu wanda yake shiru din almautu shine mutuwa. Idza ushkila alaikum amrun, idan wani al'amari ya shige muku, farji'u ila alqur'ani was sunna, ku koma zuwa qur'ani da hadisi. Wa iza qasat qulubukum, idan zuciyarku ta kekashe, an gane ko? Idan zuciyarku ta kekashe, nan rubutun ya ɗan goge, falayyinuha, to ku ainihin tausasa ta, falayyinuha, ku tausasa ta bil itibari da kula, fi ahwalil mauti, a cikin halayen mutuwa. Famari da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fara rashin lafiya fi akiri shahri safar, a ƙarshen watan safar. Wa kana marida, manzo Allah ya kasance mara lafiya 18 yawman, har kwana 18. Ya'uduhun nasu, mutane suna zuwa suna gaida manzon Allah, suna duba manzon Allah. Wa kana ibtida umardihi, ya kasance farkon rashin lafiyar manzon Allah allazi mata fihi, wanda ya mutu a cikin shi suda'an, ciwon kai ne. Arada lahu, ya bijiro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bu isa alaihi salatu wassalam, an aiko manzon Allah yawmal isnin, ran Litinin, wa mata fihi, kuma yau fati ranar Litinin. Falamma kana yawmul isnaini, yayin da ranar Litinin ta kasance, saƙula marduhu, sai rashin lafiyar man sai jikin manzon Allah yayi nauyi. Fa azzana Bilalu, sai Bilal ya kira sallah, azana subhi, sallan asuba. Wa qama bi babi rasulillahi, ya zo ya tsaya ƙofar gidan manzon Allah. Fa qala, sai ya ce assalamu alayka ya rasulullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Fa qalat Fadima, sai Fadima ta ce inna rasulullahi mashghulun bi nafsihi, lalle fa jikin manzon Allah yayi tsanani. Fada kala Bilalul masjida, sai Bilal ya shiga masallaci. Walam yafham kalamaha, amma bai iya fahimtar maganar Fadima ba. Falamma asfara subhu, yayin da gari ya dan fara haske haske, ja'a Bilalun saniyan, Bilal ya ƙara zuwa karo na biyu. Wa qama bil bab, ya tsaya a ƙofa, faqala kazalika, ya ƙara faɗan assalamu alayka ya rasulullah. Fasami'a rasulullahi sautahu, sai manzo Allah ya ji muryarsa. Faqala, sai ce udkhul ya Bilal, shigo ya Bilal. Inni mashghulun bi nafsi, lalle ni jikina ya min tsanani, na shagaltar jikina. Wasa qula alayya, ya min nauyi maradi rashin lafiya na. Ya Bilalu, ya kai Bilalu, mur Ababakarin, ba Abubakar umarni an yi salliya bin nasi, sallah wa mutane. Kaga can annabi ya ce Sayyidina Aliyu shi zai mai wanka, a nan kuma gashi kuma manzo Allah ya ce sayyidina Abubakar ya ja sallah. Kaga kowanne da matsayin shi. An fahimta ko? Fakaraja Bilalu bakiyan, Bilalu ya fita yana mai kuka. Wa wada yaduhu, ya daura hannunsa ala ra'asihi, a kansa, wa huwa yunadi, yana cewa wa masibatahu, ya masibata, wanki da raja'ahu, ya ainihin ƙaunata ta yanke, wanki sara zaharahu, bayana ya karye, ya laitani, ya kaito na, lamtalidni ummi, ina ma uwata bata haife ni ba. Fada kalal masjid, ya shiga masallaci, fa qala, sai ce ya Ababakarin, ya Abubakar, Inna Rasulallahi, lalle manzo Allah ya Amurka an tusalli bin nasi, yana baka umarni kai sallah wa mutane. Wa huwa mashghulun bi nafsihi, jikin manzon Allah yayi tsanani. Jikin manzon Allah yayi tsani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ja mutane sallah. An fahimta ko? Ka ja mutane sallah. Falan mara a Abubakar mihraba Rasulillahi khaliyan, yayin da sayyidina Abubakar ya ga wurin sallan manzon Allah ya kadaita daga manzon Allah. An gane ko? Lam yatamalak nafsahu, bai iya mallakan kansa ba. Fasaraka, sai sayyidina Abubakar ya ihu surakan, ihu da ƙarfi, wa karrama gashiyan alaihi, nan da nan ya faɗi sumamme. Fadajjal muslimuna ma'ahu, musulmai suka fashe da kuka tare da sayyidina Abubakar. Fasami annabiyu da jijahum, annabi ya ji ihunsu. Faƙala, sai ya ce ya faɗi ma yake faɗi ma hadha siyah waddajij, wani irin ihu nake ji har da gurnani? Faƙala, sai ta ce dajjal muslimuna li faqadika minhum, wallahi musulmai ke ihu suke kuka saboda rashin ka a cikin su. Fada a rasulullahi aliyan, sai manzon Allah ya kira Ali wal Fadala bin Abbasin, da Fadala dan Abbas, wattaka alaihi ma, annabi yake shingida a jikinsu ya daddafa su. Faka raja ilal masjid, annabi ya fito masallaci. Wa salla bihim rak'atayn, annabi ya sallan nan raka'a biyu da kyar da kyar, da kyar da kyar, alfajara na alfajir, min yawmil isnain, na ranar Litinin. Summa tawalla bi wajhihi, sannan manzo Allah ya fuskanto da fuskansa ilan nasi, zuwa mutane. Fa qala, ya ce ya ma'asharal muslimina, ya ku taron musulmai, antum fi wada'illah, ku kuna cikin bankwanan Allah, wa kanafihi, da kuma kulawa ta Allah. Alaikum bi taqwallah, na hore ku da jin tsoron Allah, wa da'ati, da biyayyan Allah. Fa inni mufariqud dunya, ni manzon Allah zan bar duniya. Wa hadha awwal yawmi min al-akhirah, yau ɗin nan shine rana ta farko a lahira. Wa akhir yawmi min ad-dunya, yau kuma shine rana ta ƙarshe a duniya. Allahu akbar. Faqama, sai manzon Allah ya miƙe, wa zahaba ila baitihi, ya tafi gidansa. Fa auha Allahu ila malakil maut, Allah ya wahayi zuwa ga mala'ikan mutuwa. An ahabit ila habibi, ka sauka zuwa masoyina, bi ahsani suratin, da mafi kyawun sura. Warfik, ka sauƙaƙa, bihi fi qabri ruhi, wurin ɗaukar ransa. Fa in azina laka, in ya maka izini, an ta da kula ka ka ɗauko ran, fa da kul, ka shiga. Wa in lam ya'zan laka, in bai maka izini ba, fala ta da kul, kar ka shiga, Warji, ka dawo. Kaga annabin da shi sai da aka nemi izinin shi ma aka ɗauka ran shi, Muhammadur Rasulullah. Ya za mu ce annabi Muhammadu mutum ne kamar mu, wanda shi da mala'ika ya je ɗaukar ransa sai da ya nemi izinin sa, kuma sai da Allah ya ce a nemi izinin sa. An gane ko? Fa habada malakul mauti, fa habida malakul mauti, sai mala'ikan mutuwa ya sauko ala suratin a arabiyyin, a bisa suran wani balaraban ƙauye. An gane ko? Faƙala, sai ya ce assalamu alaikum ya ala baitin nubuwa wa ma'adanin risala, aminta Allah tabbata a gare ku ya ku ‘yan gidan annabta, ya ku ma'adanin annabta, ma'adanin aike. A adukul, in shigo? Fa ajabat Fadimatu, sai Fadima ta amsa, fa qala, sai ta ce ya abadallahi, ya bawan Allah, inna Rasulallahi, lalle manzon Allah, mashgulun bi nafsihi, jikin shi yayi tsanani. Sun manada as-saniyata, sannan ya ƙara kira karo na uku. Fa qala, sai ya ce assalamu alaikum ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya annabin Allah, wa ya ahla baitin nubuwa, ya ku ‘yan gidan annabta, a adukul, in shigo? Fasa mi'a sautahu, sai manzon Allah ya ji muryar shi. Faqala, sai ya faɗi ma yake faɗi ma, man alal bab, waye a bakin ƙofa? Faqala, sai ta ce rajulun a arabi, wani mutumin ƙauye ne. Nada, yayi kira na farko, ba qultu, nace masa inna Rasulallahi mashghulun bi nafsihi, jikin manzon Allah yayi tsanani. Sun manada sani salisata, sannan ya kira na uku. Fa qultu mislahu, na ƙara gaya mai jikinka yayi tsanani. Fa nazara ilayya nazaratan, amma wannan balaraban ƙauyen da ya kalle ni wani irin kallo, faksha'ara jaldi, sai da ainihin fatan jikina ta motsa, gashin jikina sai da ya motsa. Wa kafa kalbi, sai da zuciyata ta shiga cikin tsoro. Warta adat firas warta adat fu'adi, sai da zuciyata ta karkada. Wata gayyara launi, sai da launi na ya canza. Faƙala, sai ya ce a tadirina man huwa ya Fadima, shin kin san waye wannan ya Fadima? Qalat la, tace a'a ya babana.
Kala sai annabi ya ce huwa hajimul lazzati, shine mai rushe jin daɗi. Wa qadi'u shahawati, shine mai yanke sha'awa. Wa mufarriqul jama'ati, shike raba mutum da jama'a. Wa mukarribu dur, shike rushe duk wani ainihin gida da ake zama. Wa mu'ammirul quburi, shike raye kabarbara. Fabakat Fadima, sai Fadima ta fashe da kuka. Radiyallahu anha buka'an shadida, kuka mai tsanani. Faqalat, sai ya wailata, ya kai tona, limauti katimil anbiya, a ce yau cikamakin annabawa ne zai koma ga Allah. Wa masibatahu, ya masibata, ya masibata, lima mata khairul atqiya, saboda wanda yafi kowa tsoron Allah zai yi wafati. Walin kidai sayyidul asfiya, saboda yankewan shugaban masu tsarki na duniya. Wa hasarata, ya asarata, linki da'il wahayi, saboda yankewan wahayi. Minas sama'i, daga sama. Faqad hurmatul yawma, daga yau an haramta min kalamika, jin maganar ka kenan ya Rasulullah. Wala asma'u ba'da yawmi salamaka, daga yau ba zan ƙara jin sallaman ka ba. Faqala, zai manzala ce la biki, kake kuka, fa innaki awwalu ahli luhuqan bi, domin ran alkiyama daga na fito daga cikin kabari na ke ce farkon wacce za mu fara haɗuwa da ke ya Fadima. Sun maƙala, sai annabi ya ce udkul ya ma ya mal ya udkur, ka shiga. Ya ce mai udkul, ka shiga. Fada kala, sai ya shiga. Shiwa malakul mauti, udkul ya malakal mauti, sai ka shiga. Fada kala, sai ya shiga. Faƙala, sai ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. Sai mala'ika Azra'ilu ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah. Sai ya ce wa alaikumus salam ya malakal mauti, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya kai ma mala'ikan mutuwa. Sai annabi ya tambaye malakul mauti ajita za'iran am qabidan, ka zo ziyara ne ko ka zo ɗaukar rai ne? Ajita za'iran am qabidan, ka zo ziyara ne ko ka zo ɗaukar rai ne? Faƙala, sai mala'ika Azra'il ya ce ji'tu za'iran wa qabidan in azantali, na zo ziyara ne kuma na zo ɗaukar rai ne in kamin izini. Kaga annaban da kaɗai ran shi sai da aka nemi izini tukunna aka ɗauka, Muhammadin Rasulullah. Wa illa fa arje, in baka min izini ba zan koma. Faƙala, sai manzo Allah ya ce ya malakal mauti, ya kai mala'ikan mutuwa, ya malakal mauti, ya kai mala'ikan mutuwa, aina tarakta Jibrila, ina ka bar Jibrilu? Faƙala, sai ce taraktuhu fis sama'i dunya, na bar shi a saman duniya. Wal mala'ikatu, da mala'iku, ya uzunahu, suna masa ta'aziyya. Falam yalbas, bai zauna ba sa'atan awa ɗaya, hatta habada Jibrilu, sai da Jibrilu ya sauko. Wajalasa inda ra'asihi, ya zauna a saman ransa, a saman kansa. Faƙala, sai ya ce alam ta alam, shin baka sani ba ne annal amara, kowane al'amari, annal amara qad qaruba, al'amarin komawa na ga Allah ya kusa. Faƙala, sai ya ce bala ya Rasulallah, na sani ya annabin Allah. Basharani ma li inda Allahi min alkara, bashirni, sai ya ce to kaman bishara, ma li inda Allahi min alkarama, abin da zan haɗu da shi daga wurin Allah na ainihin karama. An fahimta? Faƙala, sai ya ce inna abwabas sama'i, lalle ƙofofin sama, qad futihat, haƙiƙa an kulle su. Wal mala'ikatu, ga an buɗe su. Wal mala'ikatu, ga mala'iku, sufufan sufufan, sahu sahu, yantaziruna, suna sauraron ka, fis sama'i, a cikin sama, liruhika, ruhinka. Wa abwabul jinani, ƙofofin aljanna kuma, futihat, an buɗe ta. Wal huru, ga matan aljanna, kullu ha, ga baki ɗayan ta, qad tazayyana, sun yi ado. An fahimta ko? Sun yi menene? Sun yi ado. An fahimta ko? Ga su nan sun yi ado suna jiran zuwanka. Faƙala, sai manzon Allah ya ce alhamdulillah, dukkan yabo sun tabbata ga Allah. Sun maƙala, sannan ya ce bashirni ya Jibrilu, kai mun bishara ya Jibrilu. Kaifa takunu ummati yawmal qiyama, ya al'ummata za ta kasance ran alƙiyama? Ƙala, sai ya ce ubashiruka, ina maka bishara, annallaha tabaraka wa ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, ƙala ya ce inni haramtul jannata, haƙiƙa na haramta aljanna, ala sa'iril anbiya, a bisa sauran annabawa, hatta ta dukula anta, sai ka shiga kai. Wa haramtuha, Allah ya ce na haramta aljanna Ala sa'iril umami, a bisa sauran al'umma ta da kula ummatuka, sai al'ummarka ta shiga. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce al'ana daba qalbi, a yanzu ne zuciya ta yi min daɗi, wa zala gammi, bakin ciki na ya menene ya gushe. Sun maƙala, sannan ya ce ya malakal mauti, ya mala'ikan mutuwa, udni minni, zo kusa da ni. Fadana, sai mala'ikan mutuwa ya zo kusa da manzon Allah, yu'aliju, yana ƙoƙarin yadda zai magance qabda ruhihi, fitar da ruhin manzon Allah. Falamma balagar ruhu minhu as-surrata, yayin da ruhin manzon Allah ya zo cibiya, qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ya Jibrilu, ya Jibrilu, ma ashadda miraratil mauti, menene ya kai mafi ɗacin fitar rai? Fa walla Jibril, sai Jibril ya kautar da wajahu fuskansa anhu, bai kalli, ya daina kallon manzo Allah. Fa qala, sai annabi ya ƙara cewa ya Jibrilu, akarahtan nazara ilayya ila wajhi, yanzu har baka son ka hada idanu da ni? Fa qala, sai Jibril ya ce ya habiballah, ya masoyin Allah, man ya diku qalbuhu, wa ya zuciyarsa za ta wajhika, ya kalla fuskanka, wa anta fi sakaratul mauti, kana cikin ɗimuwar mutuwa, duk da manzon Allah bai shiga ɗimuwar mutuwa ba. Kala Anas bin Malik, Anas bin Malik ya ce kana ruhun nabi, ruhin annabi ya kasance fi sadarihi, a ƙirjin manzon Allah. Amma duk da haka wa huwa yaqulu, annabi yana cewa usikum bis salati, ina ba ku wasiya ku riƙe sallah. Usikum bis salati, ina ba ku wasiya da ku riƙe sallah. Wa ma malakat aymanukum, da abin da hannun daman ku suka mallaka. Fa ma bariha, manzo Allah bai gushe ba, yusi bihima, yana ba da wasiya da sallah da kuma ainihin riƙe abin da hannun dama suka mallaka, bayi kenan. Hattan qata kalamu, har sai da maganan manzon Allah ya yanke. Wa qala Ali, sai Imamu Ali ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi akiri nafsihi, abin da na ga annabi ya faɗa a ƙarshen numfashinsa, harraka shafataihi marrataini, annabi ya motsa ainihin labbansa sau biyu. Falqaitu sam'i, sai na jefa jina, fa samituhu yaqulu, sai na je yana cewa kifatan, ina tsoro, ummati ummati, al'ummata al'ummata. Faqubi da rasulullah, sai aka ɗauki ran manzon Allah yawmal isnin, ranar Litinin, min shahr Rabiul Awwal, a watan Rabiul Awwal. Ya zo a Rabiul Awwal, ya koma a Rabiul Awwal. Sai mawaƙi yake cewa falau kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi fiha mukallada. Falau kanat ad-dunya, da ce duniya tana kasancewa tadumu, za ta dawoma, li wahidin, ga wani, lakana rasulullahi, da manzala ya kasance fiya a cikin duniya mukalladan, abin dawwamawa. Warwiya, an rawaito anna aliyan, lalle Imamu Ali, wada rasulullahi ala sariri, ya ɗaura manzon Allah akan gado. To ga inda muke so mu kawo muku muhalli shari, mun ɗauko kisan ne saboda mutane su ji sanadiyar da muka ce akwai mutumin da ya yi zamani da Annabi Musa, ya zo ya zamani da Annabi Isa, sannan ya zo ya zamani da Annabi Muhammadu. Inda har za a iya samun haka, to za a iya samun wacce ta yi wancan tsawon ran, domin a cikin lamarin Allah ba wani abu ba ne mai wahala. To gashi na mun kawo daidai wuri, amma mun karanta kisa tun daga farko saboda al'umma su karu da wannan wafatin sayyidina Rasulullahi, domin annabi yana cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, rayuwa ta alkhairi ce a gare ku, sannan wafati na ma alkhairi ne a gare ku. To ga wurin nan an zo wurin. Warwiya, an rawaito anna aliyan, lalle Imamu Ali, wada'a Rasulallahi, ya sanya manzon Allah ala sariri akan gado, li yugassilahu, saboda ya ma annabi wanka, kamar da annabi ya ce in ni wafati Ali zai mun wanka. Fa iza hatifin, sai ga wata murya min zawiyatul baiti, a can gefen gida, a wani lungu na cikin gidan, bi a'ala sautin, da mafi ɗaukakan murya, tana cewa la tugassilu Muhammadan, kada ku wanke Muhammadu, kada ku mai wanka, fa innahu dahirun mudahharun, ai manzon Allah mai tsarki ne abin tsarkakewa. Fa waqa fi nafsihi shay'un, sai wani abu ya dan fada cikin zuciyar Imam Ali min zalika, na wannan. Fa qala Ali, sai Imam Ali sai ya ce man anta, waye kai kake cewa la tugassilu Muhammadan, kar kuma annabi wanka? Fa inna nabiyya amarana bi zalika, bacin annabi ya umarce mu cewa in yayi wafati mai wanka, kuma ni Ali ni zan mai wanka. Fa iza bi hatifin akar yunadi, sai ga wata murya kuma ta fito ta wani ɓangare daban, tana cewa ya Ali, ya Ali, gassilhu, wanke annabi. Fa innal hatifal awwala, domin muryar da kaji ta farko, kana Iblisu, Iblis ne ya kasance alaihi la'ana, tsinuwa ta tabbata a gare shi, hasadan, yana yin hasada ala Muhammadin, abu annabi Muhammadu, kada shigar da shi kabarin shi wankakke. Wa da Allah ya dukula Muhammadun qabrahu magasula, yana nufin Allah ya dukula, kar ya shiga, kar ya shiga, Allah ya dukula, kar ya shiga Muhammadun, annabi Muhammad, qabrahu, kabarin shi, magasula, magasula, abun wankewa.
Faqala Ali, sai Ali ya ce jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi. Idan yayin nan akbartani, ka bani labari anna iblisa alaihi la'ana, lalle shedan tsinuwa ya tabbata a gare shi, shine ya ce kar a wanke manzo Allah. Fa mana anta, waye kai? Kala sai ya ce anal kidiru, ni ne Hadar, ni ne Kidir wanda ne zamani da Annabi Musa. Hadartu janazata Muhammadin, na zo jana'izar manzon Allah. Fagassilhu, wanke annabi. Fagassalahu Aliyu, sai Ali ya wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sabbal ma'a al-Fadl ibn Abbas, sauran ruwan ko Fadl ibn Abbas ya zuba sauran ruwan kamar yadda manzon Allah ya ba da umarni. Wa Usama bin Zaidin, da Usama dan Zaidu radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. To ga inda Kidir yayi zamani da Annabi Musa, yayi zamani da Annabi Isa, yayi zamani da Annabi Muhammadu, gashi har ya zo ma da shi aka yi jana'izar manzon Allah. Gashi mun kawo muku wannan kisan ne saboda ku gazgata, a gazgata maganar shi Sheikh Malam Usman Kusba da ya magana kan Sayyida ta Malmatu. Ba abu ne wanda ake yin shashi faɗa ba, akwai irin wa'annan abubuwa nan a rubuce a cikin littattafai. Kuma Malam Usman Kusba yayi alƙawari, ni mun yi waya da shi, mun yi magana da shi, yayi alƙawari zai zo da kanshi ya buɗe littafi ya karanta muku kissan ta Malmatu da kuma cikin littafin da kissan ta Malmatu yake ƙara ma duniya ilimi, kamar yadda ya ƙara muku ilimi akan garin nan na Sheikh Ahmad At-Talili At-Tagazuti, wanda wasu suka mai da shi izgili, sai gashi ya fito muku da ilimi, ya baku ilimi, ya za ku san wannan garin a ƙasar Shehu Ahmad Tijani. Na'am, radiyallahu ta'ala anhu. Wa Jibrilu alaihi salam, malaika Jibrilu Allah ya ƙara masa yadda, ya zo da abun kwalliya min aljannati, daga aljanna. Wa kaffanuhu, suka ainihin yi ma manzon Allah alkafani, wa dafanuhu, suka rufe manzon Allah fi hujrati Aisha, a ɗakin Aisha, lailatul arbi, a daren Laraba, wasa lail, tsakiyar dare, wakila lailatul sulasa, daren Talata. Wa hiya qa'imatun ala qabrin nabi. Aisha ita ce farkon wacce ta fara zuwa kabarin manzon Allah ziyara. Nana Aisha ita ce farkon wacce ta tsaya akan kabarin manzon Allah. Wa hiya taqulu, tana cewa ya man lam yalbas harira, ya wanda bai taɓa sa tufan hariri ba, walam yanam alal furshi alwathiri, bai taɓa kwanciya akan shimfiɗa mai laushi ba. Ya man kharaja min ad-dunya wa lam yashba' badanuhu, wa lam yashba' badanuhu, ya wanda ya fita daga duniya bai taɓa cika cikinsa ba. Min kubzi sha'iri, daga waina ta sha'ir ko gurasa ta sha'ir. Ya man ikhtara al-hasira ala sariri, ya wanda ya zaɓa ya kwanta akan tabarma da ya kwanta akan gado. Ya man lam yanam diwalan layali, ya wanda bai taɓa bacci cikin dare ba. Min kaufin sa'iri, saboda tsoron wutar sa'ira. To Nana Aisha alaihi salamu ita ce farkon wacce ta fara zama, ta fara zuwa ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine kissan Kidir wanda na ce zan bayar, misdaq wanda yake gasgata cewa za a iya samun mutumin da zai iya kai wannan shekarun da izinin Allah, kamar yadda aka samu Sayyida ta Balmatu, to haka za aka samu Kidir. To idan an samu Sayyida ta Balmatu, insha Allahu rabbi, wannan ba kai ba ne cikin lamarin Allah. Wannan saƙon da muka so mu isar kenan. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.